Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Hafiz, rundunar tsaron Najeriya ta tabbatar da kama mutane da dama bayan wani kisan gilla da aka yi wasu manyan hafsoshin soja huɗu da dakarun soja 12 a yankin Neja Delta. Rundunar sojin Nijar mai mulkin ƙasar ta soke yarjejeniyar soja da ta baiwa jami'an soja da farar hula a ma'aikatar tsaron Amurka damar shiga ƙasar ta. Haka kuma za a ji cewa a yau Lahadi ƙungiyar tarayyar Turai ta ba da sanarwar bayar da tallafin dala biliyan 8 ga ƙasar Masar mai fama da matsalar tattalin arziki.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun ba da sanarwar katse hulɗar ayyukan soji da ƙasa Amurka.
Jamhuriyar Nijar ta tsinke hulɗar ayyukan soja da ƙasar Amurka sakamakon rashin gamsuwa da halaccin yarjejeniyar da aka fake da ita don shigo da dakarun sojan Amurka a ƙasar ta Nijar a shekarar 2012.
Daga nan za mu kawo muku sabon shirin Dandalin 'yan Jarida da Sule Mumuni Barma zai gabatar, inda shirin ya tattauna wasu muhimman labaru a jamhuriyar Nijar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Hedikwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da kama mutane da dama bayan wani kisan gilla da aka yi wasu manyan hafsoshin soja huɗu da dakarun soja 12 a yankin karamar hukumar Bomadi da ke yankin Neja Delta. Kawo yanzu dai bayanai na nuna cewa sojojin Najeriya sun yi wa yankin ƙawanya, inda al'ummomin yankin suka fara ƙaura. Mai magana da yawon hedikwatar tsaron Najeriya, Janar Tukur Gusau, ya yi wa wakilinmu na yankin Neja Delta Lamido Abubakar ƙarin bayani.
Akwai wasu al'ummomi guda biyu, Okoma da kuma Okolaba na wannan karamar hukuma ta Bomadi, suna rikici a tsakaninsu. A sakamakon haka suka je domin su aiwatar da zaman lafiya a wurin, sai kuma wannan al'umma suka fada musu. Bisa ga wannan aka ƙara jami'an tsaro domin su je su kai musu ɗauki. Duk da haka wannan al'umma suka sake fada musu, suka kakkashe wasu daga cikinsu. A cikin waɗanda muka rasa akwai shi kwamanda na bataliya ɗin mai mukamin Laftana Kanal da mejo guda biyu da kuma kaftin ɗaya da sojoji guda 12. So kana maganan mutum guda 16 kenan wayanda suka rasu a cikin wannan hatsaniya. A tuni dai shugaban soja na sama da ruwa da ƙasa, wato Janar Christopher Gwabin Musa, ya ba da umarni a gano waɗanda suka yi wannan aika-aika domin a kama su a kuma hukuntar da su.
Haka kuma rundunar sojan Najeriya dai ta ce ta kama mutane da dama da suke da hannu dumu-dumu wajen wannan kisan gilla. Da haka kuma na tuntuɓi wani makwabci inda lamarin ya faru, Musa Heri Agali.
Villagers who are calling us over the matter, that was what the soldiers reported wasn't what happened. That was what they are saying.
Yana cewa ne mun wayi gari a baya-bayan nan inda bayanai suka nuna cewa wasu daga Wari sun kira ni inda suka ce sojoji da dama sun zo sun tarwatsa musu gidajensu, kuma dalilin da ya sa kenan mutane suka gudu suka bar muhallansu a ƙauyukan da lamarin ya faru. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
To Allah ya kyauta, a gaida Lamido Abubakar. Rundunar sojan Nijar mai mulkin ƙasar ta soke yarjejeniyar soja da ta bai wa jami'an soja da farar hula ma'aikatar tsaron Amurka damar shiga ƙasar ta. Kamar yadda kakakin mulkin sojan ƙasar Kanar Ahmad Abdulrahman ya bayyana a ranar Asabar. Matakin, wanda zai fara aiki nan take, ya biyo bayan ziyarar da jami'an Amurka suka kai a wannan makon ƙarƙashin jagorancin mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka Molly Phee tare da Janar Michael Langley, kwamandan rundunar sojan Amurka a Afirka. Abdulrahman, wanda ke magana ta gidan talabijin na ƙasar Nijar, ya ce tawaga Amurka ba ta bi ƙa'idojin diflomasiyya ba, kuma ba a sanar da Nijar game da kunshin tawagar ba, da ranar da za ta isa ko kuma ajandar da za a bi. Ya ƙara da cewa tattaunawar ta shafi sauyin mulkin soja a Nijar a halin yanzu da haɗin gwiwar soja tsakanin ƙasashen biyu da kuma zaɓin abokan hulɗa da Nijar ke yi a yaƙin da ake da mayaƙa da ke alaƙa da Alƙa'ida da ƙungiyar ISIS. Muna ɗauke da ƙarin bayani nan tafi.
To nan ba da jimawa Sarfilu zai sake dawo mana da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu. Hukumomin mulkin sojan Nijar sun ba da sanarwar katse hulɗar ayyukan soji da ƙasar Amurka sakamakon abin da suka kira rashin dacewar yarjejeniya da bukatun ƙasar mai fama da matsalolin tsaro. Suna masu kwatanta hulɗar da Da wacce aka kulla akan turbar da ta saɓa wa ka'ida. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Le gouvernement du Niger, prenant en compte les aspirations et les intérêts de son peuple.
Sanarwar da kakakin majalisar CNSP Kanal Abdurrahman Amadu ya gabatar a kafar talabijin mallakar gwamnati a cikin daren jiya Asabar na cewa jamhuriyar Nijar ta tsinke hulɗar ayyukan soja da ƙasar Amurka sakamakon rashin gamsuwa da halaccin yarjejeniyar da aka fake da ita don shigo da dakarun sojan Amurka a ƙasar ta Nijar a shekarar 2012 cikin wani yanayi mai kama da tilashi ba da rai ya so ba. Haka kuma rashin samun wata gudunmuwar da ta dace daga Amurka a yunkurin murkushe matsalolin tsaron da ke sanadin rasa rayukan sojoji da al'ummar Nijar ya sa majalisar CNSP da gwamnatin riƙon ƙwarya suka umarci dakarun nan 1,100 da Amurka ta girke a sansanoni daban-daban su fice daga wannan ƙasa ba tare da ɓata lokaci ba, a cewar wannan sanarwa. Wannan sabon al'amari na zuwa ne a washe garin rangadin da wata tawagar jami'an gwamnatin Amurka ta gudanar a Nijar a ƙarƙashin jagorancin mataimakiyar sakataren gwamnatin Amurka mai kula da harkokin Afirka Molly Phee, inda suka tantauna da Firaminista Ali Lamine Zeine da wasu makarraban gwamnatinsa dangane da shirin mayar da Nijar tafarkin demokuraɗiyya bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023. Ko da yake yunkurin ganawar Amurkawan da Janar Abdurrahman Tchiani ya citira, lamarin da ke fayyace alamun an yi watsewar baran-baran a zaman da ya haɗa jami'an ƙasashen biyu. A wani ɓangare na wannan sanarwa, hukumomin na Nijar sun nuna rashin gamsuwa da abin da suka kira muguwar halayyar da sakatariya Molly Phee ta nuna a yayin ziyarar ta ranakun Talata, Laraba da Alhamis ɗin da suka gabata. Hulɗa a tsakanin Nijar da ƙasashen Rasha da Iran na daga cikin batutuwan da sanarwar ta hukumomin mulkin sojan Nijar ta taɓo. Suna masu kare matsayin ƙasar da suka ce tana da 'yancin zaɓin ƙawayen da suka dace da manufofinta a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Ƙasar Amurka, wacce ta yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023, ta dakatar da baiwa Nijar tallafin da ta saba bayarwa a fannoni da dama, ciki har da fannin tsaro. Haka kuma ta sha yin hannunka mai sanda kan dukkan wani yunkurin kulla mu'amala da ƙasashe irin su Rasha masu amfani da sojan haya a matsayin hanyar kula da sha'anin tsaro. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gai da Sule da wannan rahoton, yanzu kuma ga Sarfilu ya da mana da ƙarashin labaran duniyar.
Ana sa ran ci gaba da tattaunawa tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila da Hamas a yau Lahadi, a cewar wasu jami'an Masar guda biyu da suka zanta da kamfanin dillancin labarai na Associated Press bisa sharaɗin a sake sunansu. Hamas ta baiwa masu shiga tsakani wani sabon shiri mai matakai uku wanda zai kawo ƙarshen faɗan. Isra'ila ta aika da masu shiga tsakani zuwa Qatar domin gudanar da sabuwar tattaunawar. Ana ci gaba da yin kashedi game da harin soji da Isra'ila ke shirin kaiwa kan Rafa da ke kudancin Gaza, inda fiye da rabin al'ummar yankin ke samun mafaka. Kuma dubin dubatan mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Tel Aviv domin nuna adawa da gwamnati. A yau Lahadi, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ba da sanarwar bayar da tallafin dala biliyan 8 ga ƙasar Masar mai fama da matsalar kuɗi, a cikin fargaban matsin tattalin arziki da tashe-tashen hankula da rikice-rikicen da ake fama da su a ƙasashe makwabta na iya haddasa ƙarin bakin haure zuwa gaɓar tekun Turai. An shirya sanya hannu kan yarjejeniyar ne yayin wata ziyara da shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen da shugaban ƙasashen Belgium da Italiya da Austria da Cyprus da kuma Girka suka kai, a cewar jami'an Masar. Kunshin ya haɗa da tallafin lamani a cikin shekaru 3 masu zuwa ga ƙasa mafi yawan al'umma a ƙasashen Larabawa, a cewar tawagar Tarayyar Turai a birnin Alkahira. A cewar takarda ta fito daga wato tawagar EU a ƙasar Masar, ɓangarorin biyu sun inganta haɗin gwiwa su zuwa matakin shiryawa da cikakken haɗin gwiwa wanda ke ba damar faɗaɗa haɗin gwiwar Masar da EU a fannoni daban-daban na tattalin arziki da ma waɗanda ba na tattalin arziki ba. Wani harin da ake kyauta zaton 'yan tawayen Houthi na Yemen ne ya haddasa wata fashewa a kusa da wani jirgin ruwa a mashigin tekun Aden. Mai yiwuwa shine harin da suka kai na baya-bayan nan kan jigilar kayayyaki ta hanyar ruwa mai muhimmanci da ke kaiwa ga tekun Bahar Maliya.
Cibiyar kula da harkokin kasuwanci ta ruwa ta rundunar sojan Birtaniya ta ce fashewar ta faru ne da sanyin safiyar yau Lahadi, a daidai lokacin da jirgin ya wuce Aden, tashar jiragen ruwa a kudancin Yemen. 'Yan tawayen Hutu sun kai hare-haren wuce gona da iri da makamai masu linzami a yankin, lamarin da ya ka cikas ga jigilar makamashi da dakon kaya ta tekun Aden. 'Yan tawayen ba su ɗauki alhakin kai harin nan ba, ko da yake yakan ɗau Hutu 'yan sa'o'i kafin su amince da kai harin.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 11 na safe da minti 12. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a shirin Dandalin 'yan Jarida, shirin da ke ƙara haska fitila kan muhimman abubuwan da suka wakana a tsawon mako a ƙasashen Afirka. Muna tare da wasu sanannun 'yan jarida da suka hada da Abdulrazak Ibrahima na gidan rediyon Alternative FM da Zakari Adamu na rediyo da talabijin Canal Turwa Niger. Malamai, barka ku da zuwa.
Barka da Malam Sulu.
Labari na farko da za mu yi fashin baki kansa shine ziyarar kwanaki 3 da tawagar wasu manyan jami'an gwamnatin Amurka ta gudanar a Nijar. Tawagar, wacce ta ƙunshi mataimakiyar sakataren gwamnatin Amurka mai kula da harkokin Afirka Molly Phee da takwaranta na harkokin tsaro da kwamandan rundunar tsaro ta AFRICOM, ta tantauna da firaministan rikon kwarya Lamine Zeine game da inda aka kwana dangane da tafiyar da lamuran mulkin rikon kwarya da batun shirin mayar da Nijar tafarkin demokaradiyya, watanni 8 bayan juyin mulkin da soja suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum. Sai dai da alama rangadin ya bar baya da kura, ganin yadda tawagar ta koma gida ba tare da samun ganawa da Janar Abdurrahman Tchiani ba. Malam Abdulrazak, wacce irin fassara za a yi wa wannan al'amari a jaridance?
Na ɗaya dai, ana iya shi bai gane da su ne ba, duba da yadda masu goya mai baya suna da aƙida jin wasu ƙasashe na ƙetare, suna ganin idan ya kusanci Amurka tamkar ya ama ya lashe ne, tun da ya ce za yi sabon ƙawance da sabbin ƙasashen duniya. To yanzu abin mamaki kuma shine wannan zuwar ba wata sanarwa a hukumance ta hito ta rashin ganin su, da kuma ba sanarwa hukumance ta hito ta me yasa bai gane da su ba. Mu shine abin da ya ɗauka mana hankali. Ya kamata a hito a faɗa ma 'yan ƙasa me sun kaso tambaya, me yasa bai tarbe su ba, ko me zai biyo baya.
Kana ganin kamar rashin ganawar nan da shi Cani wataƙila zai iya shafar makomar hulɗar ƙasashen biyu?
Eh to, yana iya taɓa, saboda ni a matsayina ɗan Afirka ina ganin cewa mu ba cikin al'adunmu ne ba idan mun ga baƙo mai da shi ko kori mutum murye ba za mu dawowa ba. Ai ko korar Faransa ya ɗaya daga cikin ina ganin kamar kuskure ne an kai. Baka kora ka ruhe, amma kana iya kora ka ce wani zo a farko can mun yi aiki a jahilance, yanzu ga hanyoyi da za mu yi, ni ka samu kai ka samu, sai a gyara yarjejeniyar. Ni a tunani na haka an tsira.
Zakari, kai ya kake kallon wannan batu na ziyarar nan da kuma irin abubuwan da suka biyo baya?
Eto, kasan ita ƙasar Amerika, idan za a diba tun lokacin da aka yi juyin mulki kawo yanzu, tana bin abubuwan da ke faruwa a Nijar ne cikin yanayi na taka tsantsan. Lalle sun hito sun nuna rashin jin daɗi da wannan juyin mulkin da aka yi, kuma suke buƙatar lalle a gaggauta maido da ƙasar akan tafarki na demokradiyya. Abin da ya kai su ma da ɗaukar matakai na yanke dukkan waɗansu tallafi da suke ba ƙasar ta Nijar. Sannan kuma idan aka diba kawo yanzu, babu wani 'yan tsama tsakanin sojojin da ke mulki a Nijar da kuma ƙasar ta Amerika, tun da kawo yanzu ai akwai sojojin na ƙasar ta Amerika kusan 100,000 da ke jibge a nan Nijar. Ko da yake kawo yanzu ba a bayyana wata sanarwa ba na cewa ga dalilin da ya sa shi shugaban ƙasar ya ƙi ganawa da ita wannan tawagar. Tana yiwa wannan ganawa da aka yi da Prime Minister da kuma sauran makaraban da gwamnatin.